Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saurara da ku a cikin wannan shirin namu na Mu Tattauna. To, kamar da shirin ya gabata, mun ga inda muka tattauna da Malam Yusha Albani a wani shiri da muka sa ma suna Dr. Ahmed Gumi ba ɗan Shi'a bane. To, yau cikin rahama Ubangiji mun samu damar halartar Doctor a gida, inda za mu zanta da shi dangane da wancan hira da muka yi. In ba manta ba, al'umma da dama, ko kuma in ce malamai na addini, suna ta cece-kuce dangane da wannan tafiya da ya yi zuwa ƙasar Iran. Wannan ya kawo batutuka da dama inda ake cewa kaza wa kaza wa kaza da sauransu. To, ganin haka ya ga muka ga ya dace mu tattauna da shi malam ɗin kai tsaye dangane da wancan lamari. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa Ya lafiya.
Mun same ka lafiya? Ya jama'a?
Alhamdulillah, sannu.
To, masha Allah.
Alhamdulillah.
Akwai wani shiri da muka gabatar dangane da batutuka da ke faruwa yanzu a social media.
Haka.
Ka san in kana so ka ji labari, to ka shiga social media, yanzu nan zaka ga an zaƙulo abubuwa.
abubuwan
Yawa, to alhamdulillah, wannan ni'ima ce da Allah ya bamu.
Haka.
Yawa. Tafiyanka zuwa Iran ya kawo cece-kuce ga malamai na Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya. Ba zan ce Najeriya gaba ɗaya ba, in ka lura arewacin ne kaɗai ake abu na arewacin ma, kuma wasu zaɓaɓɓun jihohi ne, kuma wasu zaɓaɓɓun malamai ne, tunda muna da malamai bila adadin.
Yawa, dan su zaɓaɓɓun malamai.
Yawa, wasu in ka kalla abin ba
Kuma duk wani babban malami ba za ka ga ya fito ya magana ba.
A'a, babu. Eh, za ka ga Eh, wasu zaɓaɓɓun malamai suke maganganu a kai da makamantansu.
Matasa ne. Matasan yara.
To, ganin haka ya sa Salangati muka ce bari mu gayyace malam mu ji.
Alhamdulillah.
Asali ma tambayar za maka, menene makasudin zuwanka wancan ƙasa?
To, bismillahir rahmanir rahim, wa salatu wa salamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To kowa da ya san abin da ke faruwa a duniya har yanzu da muke magana. Ƙasa ce ta Palestine. Ardul Mubaraka, ƙasa ce mai albarka, domin ko akwai Baitul Maqdis a cikinta.
Haka.
Wanda ke Yahudawa sun zo sun mamaye ta, suna kashe mutane musulmai a cikin wannan ƙasa, suna sun tuntuni suka kora, yanzu shekara wajen 75 ana wannan faɗa tsakanin Yahudawa da Falastinawa. To Eh, tun ana yi da har an zo da bindiga, kuma abun sai ƙara tsamari yake yi.
Tun ana yi da danƙo. zaka zo
To, wanda abun da kowa ya sani ne. Saboda haka ya kasa duniya kashi biyu. Ba ma maganan ƙasa ba, duniya ta kasu kashi biyu. Masu goyon bayan Isra'il da masu goyon bayan Falastinawa. To, ko ƙasan America, zanga-zangan da aka yi a America da ƙasan Turawa, Ingila da London, ba taɓa yin shi a wata ƙasa ba ma ta musulmi. Sai abin da mutane suka gane cewa, oh, wato akwai gwamnatocin da suka danne jama'a. Suna da kuɗi da baki da kuma zalunci. Su suka danne jama'a. America ma sun gane gwamnatinsu ta danne su. Ingila ma sun gane gwamnatinsu ta danne su. Sannan ƙasashen Larabawa gaba ɗaya gwamnatocinsu suka hana a fito a yi zanga-zanga ma. Wata ma ƙasar ma ta hana a yi addu'a ga Falastin.
wa ƙasar
Sai muka gane duniya dai ta kasu kashi biyu. Ko dai kana tare da Isra'ila, Ai duk wanda ya soki Palestine tare da Isra'ila yake.
Isra'ila, ko kuma kana tare da Palestine.
Duk wanda ya soki Isra'il tare da Palestine yake. To sai mutane suka rabu. To cikin rabuwan nan Allah ne ya kawo al'amarin nan. Dama Allah ya faɗa cikin Alkur'ani. Allah zai zo da wani fatihi aw amrin min indihi fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Wa'anda suka jibinci muyagun arna masu danne musulunci, masu cutar musulunci, Allah zai zo da al'amarin ya bayyana su, mu gane su waye tare da arna. To yanzu ba sai an ma wani wa'azi ba. Shikenan sai muka samu ƙasan Iran da muke cewa kafurai ne, muke cewa 'yan bid'a ne, muke cewa duk abin da muke cewa mun ce. Sai ga su kuma su ne ke taimaka wa mutanen Gaza, ba wai taimako da baki ba, taimako har da makami. To yaushe wannan ya zama aibi, abin kunya? Sannan mutanen da muke cewa a'a, su ne kan gaskiya, su ne masu addini, su ne, sai ga su dumu-dumu tare da ƙasan Amerika da Ingila. Jiya jiyan nan aka kashe sojojin Amerika uku a ƙasan Urdun. Me suke a Urdun? Daman Amerika na Urdun, Amerika na Saudi Arabia, Amerika na Iraq, Amerika na Qatar, Amerika na banda Iran. Tana nan duk ta mamaye su. To wayanda Amerika ke ƙasa gadin ƙasansu kuma Amerika ke gadin Isra'il, za su iya magana? To shine abin da muka gane kenan. Kowa ya gane duniya cewa to Ashe wancan ma da kuke aibantawa, aibin kuma har ya wuce nasu. Amma duk da haka bai nuna wai aƙidar Shi'a gaskiya ba ce. A'a, aƙidar Shi'a ba gaskiya ba ce.
Masha Allah.
Kamar yadda mutanen Soviet sun iya kare kansu daga sharrin America, amma bai nuna aƙidar Soviet gaskiya ba ne. To abinda muke ƙoƙarin nuna cewa rauninmu musulmi don rarrabuwanmu ne. In muna haɗe, kamar yadda Kur'ani, Allah ya ce mana cikin Kur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana ta wa'azi, ya ta mana wasiyya, ku haɗe, kar ku rarrabu. Malamai, kowane malamin ka zo zai ce eh, ba yadda a rabu ba. In dai za mu yi sa'ayi na haɗuwa, to dole mu shiga wurin sauran, su ma su shigo cikin mu. To saboda haka da suka gayyace ni Iran.
Ok, gayyata ce.
Gayyata ce. A ni na zaune aka gayyace ni. Ban san kowa a wurin ba. Suka gayyace ni, kuma da muka gane daga embassy ne, sannan kuma na gane cewa gwamnatin ce ma ta tsara abun, ba wai wasu mutane ba ne, domin duniyar nan ma abun tsoro ce. Kana iya zuwa wani wuri kawai ka ji ka ɓace.
Ƙwarai kuwa, eh.
Muka tabbatar da gwamnati ne, sai na ce to bari in tafi, alhamdulillah. Kuma na tafi, kuma aka yi conference, kuma conference an tsaya an yi maganan Palestine ne, ba a yi magana wani abu ba.
Ba magana aƙida ya kai ku?
Ana ba magana aƙida tunda
Kai kaɗai ne ka tafi ko akwai sauran ƙasashe da aka gayyato?
Akwai duka ƙasashen duniya inda musulmi suke sun gayyato.
Ok, ba kai kaɗai ne?
Ba ni kaɗai ba ne. Mutanen da ke wannan wurin nan sun fi 100 da wani abu. Duka ƙasashen da Sunni da Shi'a da sauran wanda in akwai Abadiyya da sauransu.
Duk dai wasu ɗariƙoƙi.
An kawo su.
Da aka je sai kowa ya ajiye ɗariƙarsa a ƙofa.
A ƙofa aka da sunan kai musulmi, kuma me za mu yi ma mu taimaka ma wa'annan bayan Allah da ake cuta.
Sai ya shiga aka yi
Sannan bayan Allah da ake cutar nan fa ba wai Shi'a ba ne fa, Sunni ne.
Abinda kawai aka
Domin Hamas da su Ahmad Yasin da suka kafa da duk ɗan sunna ne. Ɗan sunna ake taimaka. Su Hezbollah da suke yan Shi'a, Isra'il ba ta iya musu haka abin da take ma Palestine. Me yasa? Hezbollah, Iran tana ba ta manya-manyan muyagun makamai da har sun fi daular Lebanon ƙarfi. To mu shin Saudi Arabia, Egypt da Jordan suna taimakawa Hamas da makamai? La. To America da Ingila suna taimakawa Isra'il makamai? Eh. To shine abin da Allah ya faɗa cikin Qur'ani: wallazina kafaru ba'duhum awliya ba'd, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wannan kafiran nan fa taimakon juna suke yi. In ba ku yi haka ba kuma, ma'ana in ba ku taimaka wa juna ba, to ina taimakon da ake ba su?
Yanzu ina so
Shi kanshi da'afa talibul, shi kanshi da za a ce zai bada makaman, shi ma duka wa'annan kafiran ne, su ne a ƙasar shi. Su ne a ƙasar shi. To ashe an ce kamar yadda Allah ya ce: ata'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab. Ku ne kuna wa'azi, ashe kamar da Bahaushe ke cewa akwai mai kashi a gindi.
Da kana eh, gaskiya ne, gaskiya ne wannan haka yake.
To laifin da ke cikin ƙasashen Larabawa, laifin a wurin ma a addini, a aƙida, a kafircin ma aƙida ya fi tsanani, domin Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, wannan ya ce la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin.
Na'am, wato
Fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim. Zaka samu masu cuta a zuciya suna kutsawa cikin su, suna cewa nakhsha an tusibana da'ira, muna tsoro in ba mu yi ba wata musiba za ta same su. Duk wanda in ka ƙasar su, in ka tambaye su me yasa kuka kawo sojojin America, wallahi musiba za ta same mu in ba mu kawo su ba, kamar yadda Allah ya faɗa.
Akwai inda ake ta zargin malam cewa ai ya je can kuma yana fifita wannan ƙasa da ya je akan ƙasan Saudiyya.
A'a, Saudi Arabia a yanzu, Saudi Arabia, duk wani, bari in fara ne, ba za ka, kamar da Turawa suke cewa, you can't be more pope, you can't be more Catholic than the Pope. Malaman Saudi Arabia, malaman masu imani, ko dai in limamin harami ne ce ya resign, Dan bai so a jingina shi da ɓarnar da ke faruwa a ƙasar.
Kuma sai a binciki dalilin da yasa ya resign.
A Ai Ka taba jin mutum an ba shi limancin Ka'aba ka ce ka yi resign?
Eh, misali wai. Tunda suka fito masu faɗa
A ai akwai dalili, kuma an san mutum ne wanda yake da kamar Shuraim, yanda yake da abun nan. Sannan malamai ga sunan Safar Hawali, manyan malamai na aqida. Safar Hawali shine ra'is al-qism al-aqida, aqidan ma iyakan doctora, professor na aqidan musulunci da kanshi yanzu haka an kulle shi. Salman Auda, duk manya-manyan malamai masu magana, masu tsoron Allah yanzu a Saudi Arabia suna neman wurin gudu. Na Saudi Arabia kenan. To kai da kake waje almiskin, kai ne zaka gaya mana wai ana sukan Saudi Arabia? Malamanta ma kanta wanda ya magana ya ce wannan kuskure ne, an kulle shi. To shine idan A ƙasan yake.
Kuma a ƙasan yake. Kila kuma a nan aka haife shi.
A ɗan Saudi sosai.
To kai kila kuma baka ma taɓa zuwa ba misali. Kila ko da ka je kai iyaka wata ɗaya biyu na ibada ka dawo, baka taɓa zama a wannan ko kuma ƙoƙari je kai ko kuma ka je ka yi karatu.
malaman yanzu haka. Kuma Yariman ya faɗa, ya ce za mu canja yanayin Saudi Arabia 2030, kuma duk malamin da ya tsaga mana kafa za mu yi kau da shi. Sannan mun ga sun kau da wani ɗan jarida Khashoggi. Ƙasa da Allah, hukuma da za ta bi mutum a bi shi a kashe shi kisa fa.
Da zan tambayi malam, akwai wani aya ne?
To saboda haka wai kafin ma ka zo, wai ina magana suna magana manyan Saudiya zo tahajjud muke na, ya Allah, ya Allah, ka kuɓutar da ƙasar nan daga muyagun shugabanni.
Wata aya ne
Ya Allah, ka kuɓutar da ita domin a tsare mana addinin mu, a tsare mana haramin mu, a tsare mana aqidan mu, a tsare mana, domin an buɗe ƙasa za ta lalace. Ba ma maganar Iran ba, tun kafin ma Iran ta zo muke maganar Saudi Arabia ta kama hanyar lalacewa. Jama'a, ku taya mu addu'a kamar yadda muke wa kanmu addu'a, mu yi wa Saudi Arabia tun kafin ma a yi maganar Iran. Saboda haka ba su da ba ma bakin maganar masu kan Iran.
To ko wasu malaman da suke maganganun nan ba su taɓa sauraron karatuttuka ko wa'azozin malaman da suke ƙasar Saudiya din ba ne wanda suke faɗan makamantan naka?
Sun san komai. A'a, sun san komai. Abin da yake ƙananan malamai ne suna faɗa da 'yan Shi'a. Ba za mu yi shakka ba cewa akwai Shi'a ta shigo, kuma yaran mu sun ɗauke su, ma suna buƙatar mu musu wa'azi. Me kai muna cewa magen yawo ce, magen tsinta yaushe kai ai shi ilimi tsintaccen mage ce. Shi ilimi gadon shi ake yi a wato ba abu ne ake tsintan shi daga waje ba, ilimin addini. Saboda haka shi yasa Annabi yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ur rashidin min ba'di. Ku ɗauki sunnata, ku ɗauki addini tafin nan da tafiyar da al'amarina da khulafa. Su ma haka ake ta zuwa har ya zo muna nan. Mu mazhab Maliki ya zo muna nan, su kuma can Hanabila, wancan Shafi'i, kowa ya tsaya inda yake. Amma in kace zaka ɗauko ilimi daga waje, baka san yanayin mutane ba, kai ka ɗauko ka fara kawo rikici a nan. To suna faɗa da 'yan Shi'a, so suna ganin kaman in naje Iran kaman ina taimakawa 'yan Shi'a ne akan su.
To amma sai a tambaye ka me ya kai ka, me ka je yi? Abin da ya kamata, ina ganin ya kamata a mai da hankali.
Eh, abin da ya kamata, me ka je yi, sannan kuma me ka yi, sannan kuma me da'awarka. Maganan yaba Iran, Iran ta cancanci a irin zamanin da muke ciki a yanzu a yaba su, domin sun yi rawar gani. Me rawar ganin su? Ana kashe musulmi. In kuma ba mu samu irin su Iran masu taimakawa ba, to Allah kaɗai zai iya game mu dukkan mu da musiba. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ji tsoron fitinan da zata wanda ya zalunta da bai ba, inda ba a samu irin su ba. Saboda haka ta taimaka, sannan kuma ita take kera makamanta. Sannan kuma wato ita kaɗai ce a wurin nan babu girkin sojojin ƙasashen waje na Turawa a garinta. Kaga Turkey akwai, Iraq akwai, Jordan akwai, Saudi Arabia akwai, duka duwan Khalij akwai, banda Yaman. Su kaɗai ne babu.
A tarihance, kafin Saudiya ta zama Saudiya, kamar akwai wata suna da ake kiranta.
Hijaz.
Hijaz. To aka nuna mana kuma a tarihance cewa
Najd da Hijaz ne, wato gari biyu ne. Hijaz da Najd sai suka haɗu suka zama Saudi Arabia.
To yanda aka nuna mana cewa akwai ƙasashe wanda ke ba ƙasashe ne ma na musulunci ba, wanda suka haɗu har suka taimaka ma Saudiya ta zama ƙasa.
Eh, a kafin ma mu kai haka, tunda muna maganan Gaza ne yanzu. Yau da Allah, South Africa ba ta yi abun a yaba ta ba. To da yau ka dan yau ka yaba South Africa cewa ta taimaka, an kun lura Irin kisan gillan nan da ta taso da shi Isra'il ya rage, domin kotun duniya ta fara nuna mata fa wannan hanyar kin ɗauki hanya zaki genocide, kuma ta tsaya kai abin da kun ga ta rage kaifin yaƙin. Ba ta yi abin yabawa ba. To don ka yaba ma South Africa sa ce ka zama kafiri. Bolivia ta kira ambasadan Isra'il ta kore shi, alhali ga ambasadan Isra'il a Egypt, ga ambasadan Isra'il a ƙasashen nan duka. Ko da ke Saudi Arabia tana kan bakin ƙulla jekadanci. Wannan kowa sani, suna kiran shi at-tatbi', ƙulla alaƙa da Isra'il. Suna kan gaban yin haka ne wannan abun ya faru. Shine yanzu ke jin kunya, kuma sun ce za su ci gaba. Haka suka ce, in yaƙi ya tsaya za mu ci gaba.
To kaga ya kamata
Ga ƙasa Bolivia ne ta kori ambasadan Isra'il. To yau in ka ce kai Bolivia kin kyauta tunda baki yarda an cin zaluncin, ga su ma ba musu ba addinin ku ɗaya ba. Yau in ka yaba mata za ce ka zama kafiri. To me yasa in an yi maganan Iran dai kawai gaba ɗaya sai hankalin mutane ya gushe, sai ƙiyayya da abubuwa, su ce eh suna zagin sahabban manzo Allah. To shi ma ya kamata a yi wani magana kan shi. Wato da aka fara yaƙi tsakanin sahabbai, mutane ne suka fito daga Iraq, wayansu daga Fustat wato Misra, suka kewaye Usman bin Affan. To shi Usman bin Affan ƙabila shi Bani Umayya. Da suka zo suka ce su ya sauka
da ƙarfin tsiya.
Shi kuma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ba shi riga in an sa mishi, duk yadda za a yi kada ya cire ta sai ya haɗu da shi ran tashin kiyama. Shi wannan wasiya ta hana shi cirewa. Suka ce su kai ba Ali bin Abi Talib ya fi cancanta. Ya ce Annabi ya ce za a bani riga kaɗan bari. Har ya kai ga suka kashe shi. Da suka kashe, suka yi ma Ali bin Abi Talib mubaya'a. Wanda suka kashe Usman su suka yi mubaya'a Ali. Shi Muawiya shine mafi ƙarfin gwamna ɗan Bani Umayya wanda ke ƙasan Syria. Ya ce bai yarda da mubaya'an nan ba, kuma ma ba zai mubaya'a ba sai an kamo wa'anda suka kashe Usman, domin Balarabe bai wasa da jini. Bai wasa da jini. To kaga dai yaƙi ya ɓarke tsakanin Bani Umayya da Bani Hashim. Wayansu sun bi nan, wayansu sun bi nan, wayansu kuma sun yi itizali sun ce ba ruwanmu. Ga manya manyan malamai irin su Muhammad bin Abdul Wahhab da sauran kuma sun ce wannan da suka ce ba ruwanmu su ne kan gaskiya fa.
Kuma dama akan samu haka cikin al'umma.
Eh. To da ya faɗa wanda ya ce ba ruwan irin su Abdullahi bin Umar, irin su Abu Hurairah, Abu Ansar, Abu Ayyub al-Ansari da su ne yan wanda suka ce ba ruwanmu, su ne kan gaskiya fa. Amma dan Annabi ya hana a yi faɗa. A shahid, wanda suka bi Ali bin Abi Talib ana kiransu Shi'at Ali, daga nan ne maganar Shi'a ta zo. Wanda suka bi Muawiya na cewa Shi'at Muawiya. To aka kai ga Muawiya lokacin da aka kashe Aliyu, daga cikin Khawarij suka kashe shi, mabiyan shi. Sai Hassan suka ɗora shi, sai Hassan ya kira Muawiya ya ce bari ya sulhu don a haɗa al'umma. Kaga kenan. Yasa a littafin Muhammad bin Abdul Wahhab yake cewa abin da Al-Hassan yayi yafi soyuwa zuwa ga Allah akan abin da baban shi yayi na karɓar mulkin. Domin an kashe wani ne ka karɓa. Yace me yasa? Yace domin Annabi ya ce inna waladi hadha la sayyid, wannan yaro na shugaba ne shi Hassan. To ya ce kuma Annabi ba zai yaba abin da yake ma mustahabbi ba ne. Ashe barin abin da zai, duk abin da kai hankuri, kaga Al-Hassan ya hankuri da mulkin baban shi dan a haɗa me?
Da kawo sulhu a samu zaman lafiya.
To haka kullum in kana faɗa da mutane ka yi hankuri don a samu.
Wato na lura da magana malam, kada a kalli shi'ancin su. Aikin da suka yi domin a zauna lafiya, a kare jinai da ake kashewa, shi ya kamata a ce a duba.
To in muna da matsala da shi'ancin su, sai kuma mu zo mu zauna da su a teburin mu ce kun ga shi'ancin ku kuna zagin mana sahabbai, kuma kun san bai dace ba, ku bari. Sannan wani abu, ai lokacin da ka haɗu da su sai kaga kuma ma ba sa zagin. In ma ka ce kuna zagi, su ce abu ba ma zagi. To sai ka ƙura mutum ka ce yana yi,
mishi dole ne ka ce ka yi.
Amma mutum ya ce ba na yi, sai ka ce a kana yi, dan dai kawai ku rabu. To shine nake gani bai dace ba, ya kamata mu ɗauki uzurin su. Sun ce ba sa yi, ta mu yadda ba sa yi, kuma ma mai yi ya bari. Ai mu ma lokacin Bani Umayya, don su ne Ɓangaren sunna. Me yasa nace ɓangaren sunna? Domin da Muawiya ya zama khalifa, ahlus sunna gaba ɗaya sun yarda khalifa ne. Sannan da Yazid ya zo da 'ya'yan shi Bani Umayya, ga wannan Abdulmalik bin Marwan da 'ya'yan shi Abdulmalik bin Marwan har su 12, duk ahlus sunna sun yadda su ne khulafa. Kaga kenan ɓangaren mu. To ai Umar bin Abdulaziz daga cikin Bani Umayyan nan shi ya hana la'anan Ali bin Abi Talib ake kan mimbari. Da Madina da Makka haka ake la'anar shi.
Saboda wancan.
Dan sai su kuma suna la'anan Abubakar da Umar da Aisha. Mu kuma muna ɓangaren sunna yana la'anar can. Shine da Umar bin Abdulaziz shi sake cewa shine Khalifatul Rashid na biyar. Ya ce a'a, duk sahabin manzon Allah, balle wannan ahlu Badr, Allah ya yafe musu. Ya za yi kun zagin shi, kuna la'anan shi? Ya hana su. Sune aka samu haɗin kai. To kun ga yanzu abin da ya kamata mu kenan, in ma Shi'a suna zagin sahabbai, mu kira su mu ce a'a, wannan ba hanya bace, duniya ta wuce wannan. Wannan tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu yaf'alun. Ba za a tambaye ku ba. Allah ba zai taɓa tambayan ka ran tashin kiyama mai Aliyu ko ya tambaye ka kai ne ina sallar kai, na azumin ka, ina ba ruwan shi da ka wancan, shi ma yana cin nashi hisabi. Saboda haka mu mance da wannan bambance bambance, mu zo mu rungumi juna. Runguman junan nan wajibi ne. In ba haka ba, dole mu rungumi makiyan addini. Kamar yadda muka gani yanzu, gashi nan Jordan, America kuma ta ce za ta rama, wai an kashe mata mutum uku, za ta rama. Ita su Falastinawa da aka dinga kashe musu mutane, ba za su rama
Kuma duniya ta ga yadda yake, ba wanda ba ma'abota ba musulmai ba, sun ƙasashe wanda ba ma na musulunci ba ne, misali, sun fito a social media an gani suna cewa a tsagaita wuta, a dakatar da wuta.
Har Yahudawa ma an samu.
Shine na gani wa'yansu kuma Wa'yansu kuma sanadiyyan musuluntan su kenan.
Har Yahudawan.
Duk mun gani a social media da ainihin makamantansu. A ƙarshen makalla, saboda yanayin lokaci, a ƙarshe me zaka ce dangane da wannan ɗan labari da ɗan fito ɗin nan, har akan danganta labarin da cewa daga BBC ne, cewa za a fara sai da giya a Saudi?
Komai aka ce za a yi a Saudi Arabia a yanda halin yake yanzu, kar yi mamaki. Ko menene. Kaga dai mu abun nan, me zan ce, wato shi yasa kullum ko malam mahaifina kullum yake nuna mutane muhimmancin shugabanci. Kaga dai Saudi Arabia nan, irin in ka je umra ka ji ana ta sallah, ana ta kunuti, ko ba ji? Ƙasa cike da malamai ko? Sallah dai kullum ana yin ta, ana yin komai, amma gashi yanzu Allah ya kawo shugaba ɗaya, ɗan ƙaramin yaro shi kaɗai, abin da aka yi shekara 1400 ana gina na musulunci zai rusa shi. Kullum abin da malam ke nuna cewa shugabancin nan fa ya fi muhimmanci akan ko sallah, domin shi shugabancin nan shine har sallah na iya canjawa. Ku kula da shugabanci, ku kula da wanda za ku ba shugaba. Yanzu gashi nan Saudi Arabia ta Allah ya jarabe ta da wani abin nan, yaro ya biya kaɓe ɗan uwan shi ma kafin malamai, kowa na tsoron shi. Wani ɗan jarida ma, irin journalist irin ku, kawai dan ana tsoron canje-canjen da za a yi fa, ba wai fa ma mutum ne wanda za a ce Islamist ba wai, a'a, mutum ne wanda yake da kishin musulunci, amma ba wai malami ba ne, amma ɗan jarida ne. Sai da suka ga bayan shi suka kashe shi.
Akan maka lawo, duk na ce a ƙarshe, amma wannan tambaya yana da muhimmanci. Malamai sukan kafa hujja, duk da tafiyan da kai da maganganun da kake yi ɗin nan, sukan kafa hujja cewa ai a Qur'ani ma Allah ya nuna muhimmancin Saudi Arabia. Za a yi kai dan adam ka zo
A'a, ba muhimmancin Saudi Arabia. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubaraka wa hudan lil Makka da Madina. Annabi ya ce musulunci ma zai zo ya ƙare sai da Makka da Madina. Ai masu mulkin na Riyadh suke. Saboda haka Allah bai kare Riyadh ba, bai kare Jidda ba, amma ya kare Makka da Madina. Saboda haka ai da ba Saudi Arabia, da Turkawa ne a wurin kafin Turkawan kuma ga dauloli nan an yi ta yi, Fatimiyun ne, an yi ta yin dauloli. Shi ma in mutum ya canja, wa man yartadda minkum an dini, in mutum ka canja ɗin nan, Allah zai kawo wasu.
Ko da yake wani bai gane, in aka ce mai Saudi Arabia ɗauka dunkulallen guri ne kamar Najeriya ne, kamar a ce akwai Lagos, akwai Abuja, akwai gurare.
Akwai wurare.
Yes, to akwai inda Allah din ya ambata.
Eh, shine Makka da Madina.
Yawwa, ba a ce Riyadh ba, ba a ce Jidda ba, ba a ce
Makka da Madina. Amma kuma zan faɗa, aqidar su ba ta laifi fa, aqida ka san Daban ne. Shi yasa kullum nake cewa ai ba ku samun munafiki sai wanda yake ya nuna sunna. Me yasa? Wanda yake ya karkace ba munafiki bane, domin shi munafiki har yana ɓoye karkata, dan in ka ganshi aka ce wa in yaqulu tasma' li qawlihim, annabi ake gayawa, munafiki ka saurare shi.
Saboda iya maganar shi.
A'a, dan sifar shi da maganar da zai yi mai kyau. Za ka yi ma annabi maganar batsa ya ce za ka saurare shi, ko za ka yi ma annabi maganar biɗa ya yarda? A'a, komai nasu tsaf. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da sunayen munafikai, ya ba Huzaifa, yana ke sha aminu sir annabi. Umar bin Khattab ya ce na haɗa ka, ina ce ma Huzaifa, na haɗa ka da Allah, ina cikin wayannan mutanen? Sai ya ce wannan sirrin annabi ne. Sai ya ce na haɗa ka da Allah. Sai ya ce baka ciki. Sannan hankalin shi kwanta. Ashahid, sai Umar ya ga duk wani sahabin ya mutu sai ya nemi Huzaifa. In Huzaifa na cikin jana'iza, zai ce to bai cikin munafikai.
Okay, ta ne wato shi ma psychology. Allahu akbar.
In Huzaifa na nan to zai mai sallah, in bai nan ba zai mai ta. Ina nufi munafiki har ɓoye yake, har ɓoye yake. Amma wanda yake biɗa shi yake shashancin shi, wannan ba munafiki
Har tallata shi ma yake.
Wannan ai ba munafiki bane, wanda ya karkace dama ba munafiki. Munafiki shine wanda yake komai zaka gan shi tsaf,
yana tare da kai.
Kuma shine halin da muke samu a Saudi Arabia.
Allah shi kyauta. Karmaka Allah, mun gode ƙwarai da Masu kallon mu, kun ji da muka tattauna da Dr.
Amin, amin.
Ahmad Gumi dangane da makasudin tafiyarsa. Wannan magana daga bakinsa ne ya fito, ya ce gayyatarsa aka yi, ba shi ya kai kanshi ba. Kuma akwai al'umma da dama na ƙasashe, malamai daban-daban, an gayyace su su je domin sulhu a samu wa'ancan al'umma da ake kakkashe su. Wannan shine. Sai dai mu ce Allah ya ƙara mana zaman lafiya a duniya, kuma Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai baki ɗaya.
Amin.
A madadin Binafa Yusuf da kuma Maryam Umar, Salisu Umar da na shi na gabatar nake cewa cikin kallon Salinga TV, ana subscribing din channels ɗinmu, ana sharing, ana commenting. Mun gode.